Najeriya ƙasar mu ta gado, Najeriya abar alfaharinmu. Najeriya ƙasa ce wanda Allah ya albarkace ta da albarkatu masu yawa, kamar misali zaratan matasa waɗanda suke kan ganiyarsu kuma suke shirye domin taimakawa ƙasarsu wajen ci gaba. Da kuma ma'adanai kamar su ɗanyen man fetur, gas, coal, ɗanyen ƙarfe, makamashin uranium, ingantacciyar ƙasar noma da sauran albarkatu masu ɗumbin yawa. Duk da wannan yawan albarkatun da Allah ya hore wa wannan ƙasa, yau shekara 62 kenan da samun 'yancin ƙasar. Amma har yanzu ƙasar tana koma baya a cikin manyan ƙasashen duniya. A halin yanzu, Najeriya ta zama dandalin rashin tsaro, kamar misali Boko Haram, 'yan bindiga, tsagerun Niger Delta, 'yan garkuwa da mutane, fashi da makami, rikicin Fulani da makiyaya, rikicin ƙabilanci da dai sauransu. Rashin ingantaccen ilimi, ruwan sha, lafiya da sauran matsaloli. To shin menene sila? Binciken masana ya nuna cewa rashin ingantaccen jagoranci da lalataccen shugabanci su ne silar jawowa waɗannan matsaloli, musamman ƙarƙashin jagorancin manya-manyan jam'iyyun da muke da su a wannan ƙasar, wato APC da PDP, inda suka janyo cin hanci, rashawa, tsadar rayuwa, lalata ɓangaren shari'a, karya doka da oda da dai sauransu. Wannan dalilin ne yasa waɗansu mutane 'yan kishin ƙasa ƙarƙashin jagorancin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, inda suka tashi tsaye wajen nema wa 'yan Najeriya mafita, suka ƙirƙiri sabuwar ƙungiya mai suna The National Movement, wato TNM, domin ceto Najeriya da kuma tseratar da demokuraɗiyya. Wanda yanzu wannan sabuwar ƙungiya ta narke ta dawo sabuwar jam'iyya, wato New Nigerian People Party, NNPP. NNPP jam'iyya mai kayan daɗi, jam'iyyar talakawa, jam'iyya mai kishin ƙasa. Kada ku bari Najeriya ta wargatse, ku zo mu haɗa kai mu ceto Najeriya domin tabbatar da tsaro, ingantacciyar rayuwa da kuma ci gaban Najeriya. Tare da NNPP, sabuwar Najeriya tabbatacciya ce.